Wanda ya fi cancanta ya lashe kyautar Ballon d'Or na bana, bisa cancanta fa kawai zamu duba, babu magu magu, babu son zuciya, babu adawa, bisa cancanta kawai. Yanzu tun da ƙungiyar Chelsea ce ta lashe gasar Club World Cup, zamu iya cewa har yanzu dan wasa Lamine Yamal da ɗan wasa Raphinha da ɗan wasa Mohamed Salah duka suna da damar iya lashe wannan kyautar. Sabida da a ce ƙungiyar PSG ce ta lashe wannan gasar Club World Cup ɗin nan da aka gama, da zamu iya cewa babu shakka ɗan wasa Ousmane Dembele ne zai lashe wannan kyautar. Tunda kun ga ya riga da ya lashe gasar Ligue 1, ya lashe French Cup, ya lashe French Super Cup, ga kuma gasar Champions League. So a cikin wayannan 'yan wasa guda uku, dan wasa Mohamed Salah ne kaɗai mafi ƙarancin lashe kofuna a kakar, tunda shi gasar Premier League kaɗai ya ɗauka, inda kuma shi ɗan wasa Raphinha da ɗan wasa Lamine Yamal sun lashe kofuna uku uku. Kun ga sun lashe La Liga, ga Copa del Rey, sannan kuma Spanish Super Cup. Idan muka yi amfani da wannan mataki na mafi yawan kofuna, zamu iya cewa ɗan wasa Ousmane Dembele ne fi kowa cancanta, tunda shi ne ya fi lashe kofuna. Amma idan muka ce zamu duba bisa ƙoƙarin kai, wato irin individual performance, zamu ga da cewa ɗan wasa Mohamed Salah ne ke jagoranci idan aka yi maganar gudunmuwar ƙwallaye, tunda shi kadai shi ne ke kan gaba, yana da guda 57, wato zura ƙwallaye haɗe da taimako kenan, inda ɗan wasa Raphinha ke bin sa, sannan kuma ɗan wasa Dembele, sannan kuma ɗan wasa Lamine Yamal a ƙarshe. Amma kuma idan muna maganar zallar ƙwallaye ne, ba wai haɗe da taimako ba, to ɗan wasa Ousmane Dembele ne ke kan gaba, shi ya zura ƙwallaye 35 ne. Kun ga ya fi ɗan wasa Raphinha da kuma ɗan wasa Mohamed Salah. Daga ƙarshe dai, idan ka duba abubuwan nan gaba ɗaya da muka riga da muka lissafa, babu ko guda ɗaya da ɗan wasa Lamine Yamal ke jagoranci. Yanzu idan muka yi la'akari da waɗannan abubuwan gaba ɗaya da muka lissafa, wato zura ƙwallaye da taimako da kuma yawan lashe kofuna, za ku ga da cewa ɗan wasan da ya fi cancanta.